الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها، قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo masu yawa su ƙara tabbatuwa ga Allah Maɗaukin Sarki, wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da samun dama ta dawowa a cikin wannan dare na 21, a yayin da azumi yake 20 a cikin wannan na bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan huɗu na Afrilu, miladiya ta ɗan Maryam 2023. Saboda ci gaba da karanta littafinsa mai girma a cikin Suratul Hadid. A jiya mun kwana akan aya ta 19. Za mu tashi akan aya ta 20 daidai insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu karanta daidai kuma mu bayyana daidai. Kuma Allah ya mana kariya daga karanta abin da ba daidai ba ko bayyana abin da yake ba daidai ba. To ita wannan matashiyar tamu a yau, Allah zai ba mu labari da misalta mana wannan duniya. Wannan duniya zamanta wulaƙantatta ba komai ba, ita ba ta taka kara ba balle ya kare. Da duniyar da abin da a cikinta duk ba komai ba ne. Wagga duniya da ake sake hanya saboda ita, wannan duniya da aka gaba saboda ita, ɗa ya ƙi uwayensa, mata ta ƙi miji, shugabanni su ƙi talakawa, talakawa su ƙi shugabanni, a kashe wannan, a jikata wancan, a je a yi shirka can, a yi tsahi can, a shiga wannan lungu saboda dai a kamo ta. To mu saurara mu je yadda Allah ya misalta mana ita. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Na'am.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Na'am.
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Na'am.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Ku sani ya ku bayan Allah, abin sani kadai ita wannan rayuwar ta duniya la'ibun, wargin yare ne a wurin wargi. Idan ruwa sun kasabka, ruwan sama, ila irin da sahe ko da dare a tashi da sahe, sai yara a wani wuri sai duk su hito yaran unguwa kamar ai musu yayi kuwa, sai su to wurin wasa, sai kowa ya tara ƙasa a gaba ne, sai ya sa ƙafa ya tattaro ƙasa ya daddala, sai ya ɗan gida, ya ƙara gabacin wancan, kowa ya yi nashi. Ai ta yin haka awa ɗaya, awa biyu, da wani abin da ya kama da shi. Ai ta yi wanga na cewa a nauya hinaka, wanga na cewa nau a nau shi an mai kyau, wanga na cewa kaza.
Ko kuma kowa ya je ya ɗebo ƙasa, sai zo wanga shi ɗan raƙumi raƙumi, wanga shi ɗan doki doki. Haka a yi wajen awa 1 ko 2 ana ta wannan ƙyaƙƙyanniya. Da ƙarshe, da ƙarshe sai kawai sanda kowa ya gamsu da abin da an kai. Kowa ya gamsu da abin da an kai. Sai kawai guda sai ya tashi ce, ye, sai ya sa ƙafa sai ya shure, wanga ya shure wancan, wanga ya shure, shikenan. Shikenan. Ba su ko ɗari, ba su da wani abu, sun ji yunwa, kowa gida ya yi. In akwai hura ya sha, in tuwo ne, in menene, ya samu abin da ya ci. Ya tashi zero, bai da komai, ya wahala kawai ga banza. To shi an misalin duniya haka take. Wa lahawun, da shagaltarsuwa. Shi ko wannan za a yi wasu abubuwa waɗanda ana samun wani abu na moriya a ciki. Amma kuma abin nan da za a more a ciki baya da wani amfani. Shagaltarsuwa ɗaya kai ya hana ka duk wani aiki na addini. Komi kaka samu ga wani aiki da haka yi, komi haka samu, idan dai zai zo ya hana ka addini, ya hana ka sallah da jama'a, ya hana ka duk wata mu'amala ta addini ta ƙwarai, to wannan lahau ne, shagaltarsuwa ne kawai daga abin da ya daidai. Wannan su ne duniya, wa zinatun, da kuma ƙawa. Ado ne. Wanga ya ga samfarin gida a can, shi ma ya taho inda ya kaso ya gina abin saboda yana da abin. Ko ya ɗinka sutura, ko ya sai wata gimshiƙeƙiyar mota, ko ya sai wani abu wanda dai ba mai iri ne. Wancan da ya gani sai ce, "Ah, wane ya yi to tun da ba hina ya ba ni ma," shi ma sai ya je na shi. Wannan ya auro mata can, shi ma zai je shi auro ita can wani wuri wadda ba irin wannan. In wanga ya auro ɗaya ciyaman, wanga sun haka ta auro ɗaya minista. In wanga ya aure ɗaya minista, wanga sun haka kai da ɗaya shugaban ƙasa. Labari ya tayi ce, "A to ai shi ma ai ɗaya ma kaza shi ke kaza." Alfahari. Waɗannan su ne duniya. Wa tafakhurun bainakum ko? Sannan da alfahari a tsakaninku. Wanga ya gwada ya hi wanga ƙiri-ƙiri. Ƙiri-ƙiri. Kowane abu sai ya zama abin alfahari. Wanga shi nuna ya hi wanga, wanga ya nuna ya hi wanga. Sashi na wa sashi alfahari da shi. Ko kuma wanga shi ta alfahari, Allah ya mai halitta iri kaza, ko Allah ya bashi ƙarfi, ƙarfi na halitta, ko yadda Allah ya halicce shi, shiga kamar ya hi kowa. Kai duk dai abin da kowane daga cikin ku yake mallaka na jin daɗin rayuwa a wannan duniya, sai ya zama shi ne kawai za a ta alfahari da shi. Wasu, waƙila bil ansabi wal ahsab, wasu su alfaharin da suka yi, su shi ɗan wane ne, shi ɗan gidan sarauta ne, kowa shi na iya yi ma abin da ya ga dama saboda ba a komi, saboda shi ɗan wane ne, shi yana alfahari ne da dangantakar da gare. Wani kuma da wani matsayi saboda ɗan speaker ne na National House, ko ɗan minista ne, ko ɗan shugaban ƙasa ne, ko ɗan uban ƙasa ne, ko gashi nan dai, ko kuma matsayi ne shi a yankin su, shi awwa ne, shi awwa ne. Babu abin da za a yi ba da shi aka yi ba.
To sai wannan shi ma ya zama wani abin alfahari. Kama kanat alaihi al-arab, kamar yadda Larabawa ɗabi'a su kenan, kai jin kai. Daga cikin siffar duniya ta fa ake ba mu tukuna. Wata kasurun fil amwali ko wal aulad, da kuma gasa a wurin yawan dukiya da kuma yaya. Alhaakumut takasur, alhaakum at-takasur, ƙoƙarin tara dukiya ya shigaltar da ku hatta zurtumul maqabir, kuna nan kun shigaltu a wurin tara ta has kuna ba kwanan ceto sai ku ji ku a kabari. Wanga ya yi wancan duk yanki kaza, ai duk shi ya canta wani ta. Tun da bakin wuri kaza har bakin wuri kaza duk shagunan wani ne. Duk in ka zo wata gareji na nan ma kekiya gaba ɗaya duk abin da ka gani cikin motoci ne ne. Ya yi estate, ya yi wane ne. Sannan wannan kayan kuɗi kenan. Sannan kuɗi a ƙasa kuma a haba sai dai kwatamci. Ya fi kowa. Fil amwal, kuɗi ƙasa da abin kuɗi wato ba a gasa ta. Shi ko wani na can na ƙoƙari shi kai lalle tun da wane don mi wane zai yi ne, shi ma shi na can shi na nashi tsari. Dole sai ya hito da abubuwa yadda wancan da aka faɗi ya gina gida kaza, ya gina iri kaza, shi ko zai hito da wani wanda ya nashi. Ba shi waɗancan lema so ya ba a ƙasa, to shi upstairs zai yi. Wal aulad, da yaya. Ni shi ɗiya ne sun hi ɗiyan kowa. Ɗiya ne daga ministoci sai kwamishinoni sai famunan sakatarori sai gwamnoni sai 'yan majalisun tarayya, duk ɗiya ne manya-manya da su. Ga su da yawa, ga su manya. Duk inda ka ji ana abu sai ya ce ai ɗane ne. Shina ji da kai ne saboda wannan. Ai yatakatharuna bi amwalihim wa auladihim, suna ta ƙoƙarin tara ‘ya'ya ne da dukiyoyi, nan suka komawa. To wannan rayuwar duniya hoke ga ta da kaji an haɗe ita an rayuwar duniya. To yana yiwa wani bai gane ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai buga misali, wasu za su gane da wannan misali saboda abin da suke ciki ne ko abin da suka yi na. To shine sai ya ce kamar gaisin ajabal kuffara nabatu, kamar misalin ruwa ne da Allah ya saukar daga sama, manoma suka watsu a daji, suka zo kowa ya shuka abin da yake so. Wani dawa yake shawa, wani gero, wani duka, wani da wake, wani da gyada, wani da wasu iraruwa can daban wanda yake shawa. Ya dai zo ya sa, yana ana sarawa, a zo ana kaɗa cikin ƙasa ana dannewa. Sai su hito saboda wannan ruwa. Da suka hito, abin sai ya cika masa ido. Mai gona ya tafi wurin jewaya, ya ga komai ba wadda ta mance raminta. Katata ga shi nan kamar shi ya fito da ita. Ya je ya nome, yana zuwa da yana juyowa, ga ni'ima ta sauka. Abin na birge shi yana ba da kuma abin na ta tahiya. Shi na ta tahiya har ya kai inda ya kai. Ana nan, ana nan, ana nan har ya nuna. Da shina ɗan ƙarami gashi ya girma, tun bai yi kara ba ya fara kara, tun bai fitar da kai ba ya fitar da kai, ya fitar da kai, duka ya fita, bai yi ido ba, yanzu gashi bayan wani lokaci ya yi ido, ta ɗabi tumu, ta ƙosa, tana nan tana dai tsanwanta. Bayan ta nuna, Sai kawai sai kunnen ya fara bushewa. Wannan tsanwan da take da shi, tsanwa abin kallo, abin shawa, yanzu babu shi. Shi ne ya ce summa yahiju. Sannan duk wannan abin sai ya zo ya bushe. Sai ya zo ya bushe bayan can da tsanwa ne shar. Mutum na jin daɗi ya tafi ko da bakin daji shi ɗebe abin nan, shi ɗebe ƙeyar ido ne, saboda kallon tsanwa yana ƙara gani. Bai da gona, bai noma, amma dai yana son ya ɗan tafi kawai da yamma, sai zo kawai ya zo ya zauna wani wuri inda yake so, ta kallon gona kamar tashi, shina jin daɗi kuma. Ana nan a haka, ana nan a haka, ana nan a haka, summa yahiju, summa yakunu khutama. Sannan sai ya koma kuma wani busasshe, ya zama karmami wanda za a sare, sai ka isko kawai an yi madaji lebur, gonaki ga sunan suna ta kwantawa. Wata rana a kwashe abin can inda ba a noma ba, daji ne kawai, haki ne, sai ya yankwane ya bushe, a zo a sare a tattake. Da dajin nan tsanwa yake shar, yanzu kuma ya koma jawur. Iyakar idonka sai za ka cinka abin da aka cinka da ko a gabanka ba za ka gani ba. Akwai wani lokaci ma in ka duka sai ka ce ma ɗan uwanka ka kamo ko ƙetare, saboda ga ka gashi amma ba ka gani ne, gargare guda. To amma yanzu iyakar idonka, bakin duk inda ka gani za ka gani fallau. Abin ka'an lam yakun, kaman ba a taɓa yin abin ba a nan. Sai ya ce min, wa fil akhirati azabun shadid. To wanda ya bari wannan duniya mai irin wannan siffa ta ɗauke hankali ne, bai bauta ma Allah ba, bai yi addini ba, shagalin duniya kawai shi ya duƙufa a ciki ne, bai ji bai gani. In dai harkar duniya ta shi ba mai ɓata mai lokaci, komi na ne ku. Shi ga inda za a samu, don mi ka ta inda ba a samu? Babu ruwa ne. Damuwa ta duk ya ga inda duniya za ta samu cikas ne, shi ɗaya damuwa gare shi. Amma duk abin da aka zama an daɗe ba a zan ba, shi dai inda duniya ce ba ta yi ƙasa ba. To wanda ya shigaltu ya bi mai wannan siffa, to ya sani a lahira akwai azaba mai tsanani za ta tabbata gare shi. Ba sai ya zo ba za a yi, tana nan aje, lokaci ɗaya aka jira. Wa maghfiratun min Allah wa ridwan, da kuma wata irin gafara daga Allah da yardarsa da ya aje ta li auliya'ihi, ga masoyanai waɗanda sun ka sadaukar da kansu, ba su bari duniya mai waccan siffa ta shagaltar da su ba ga addini, ga riƙon addini. Wa ahli ta'atihi, da ma'abuta da'ar ga Allah. Su dai in an ka ce harka addini ta tashi, to kowace ta ba su jin ciwon jingine ta sai sun dawo. Ba su jin ciwo, komai suna iya ɗiba su bayar don addini. Duk wanda Allah ka so suna yi gwargwadon ikonsu. A fa imma haza wa imma haza, ko dai mutum ya samu wancan ko ya samu wannan, ɗayan biyu ne dai, ba na uku. In dai mutum ya bi duniya, to azaba mai tsanani tana nan. In mutum kuma ya kau da kai ne da gare ta, ba ta ɗauke mai hankali ba, har ya zan bai damu da addini ne ba, to shi kuwa wannan akwai nashi tanadi, shi ma akwai gafara Allah ta'ala, akwai kuma yardarsa. Duk su ma an tanade su Shi aka jira lokaci da yayi. Duniya kenan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ita wannan rayuwa ta duniya, Allah ya sake maimaita da siffarta da an ka faɗa maka. To wannan rayuwar duniya ba komai ta ba idan an kwatanta ta da abin da Allah ya tanada wa bayinsa da suka yi haƙuri da ita duniyar, ba ta shagaltar da su ba. To wane wane duniya nan? Duk abin da an ka ba mutum a duniya na jin daɗi, to wanda na lahira ya shahe shi gaba ɗai. Saboda haka wannan rayuwar duniya ba wata abu ce ba. Saboda haka kakkai wargi da addininka, kada ka saba ma uwayenka, kada ka saba ma ‘yan uwanka, kada ka saba ma makwabta, kada ka yi wasa da abin da bai dace a yi wasa da shi ba, wanda da ƙarshe zai maka illa. Kakka bari wannan rayuwar duniya ta zama ita za ta haɗa ka da kowa. Kai ta adawa da mutum, kana jin da ka ganai gara kai babu ka. Wai saboda mi? Saboda duniya, ba saboda lahira ba, saboda duniya. Mutum ya kama ƙiyayya, shi na gaba, wai ko gaisuwa bai sun shiga shi bi hanyar da zai ganin wane ko zai ga wane, saboda duniya. Wannan ƙazama mara tsabta, wulakantatta, mai gushewa. Duniya ba wata abu bace. Wannan rayuwa da haka gani ta duniya, kakka bi ta kai hasara, kai hasara addininka. A sa ka je kai kaza don ta. Wani a sa shi zuwa biɗar jarirai, jarirai aka sa wasu zuwa biɗa, waɗanda an ka aiwa yanzu yanzu akwai su kayan haɗi don duniya. Wani makabarta aka sa ya ta hito ne kabari, an suturce mutum musulmi, an sa shi cikin likkafani, an yi gina, an turbuɗe shi bisa ga tsari na shari'a, amma ya zo ya laɓaɓa, ya tone kabarin nan, ya ɗebo wani sashen jikin wannan mutum, ko ya ɗebo wannan sutura da an kai mai ya kware ta, ya ɗaukake, saboda a zo a haɗa mashi duniya. Wannan abin shine mahaɗin duniya. Wani ya je ya yi liwaɗi, shi an haɗa mai bai kuɗi, bai zai samu duniya ba, ya gagara ya zama abin da za a faɗa, za a faɗi suna ne ya tashi, sai ya yi liwaɗi. Wani sai ya zo a makabarta, shi tahi bisa kabari, ya yi liwaɗi bisa kabari, sannan ya dawo, sannan buƙata ta duniya za ta cika. Kai, waɗannan abubuwa ba su da adadi, dukkan ana yin su ne saboda duniya. Babu ramin da ba a kaɗa miyagun waɗanda aka ce miyagun malamai, matsibbata, don ba malamai ba ne, matsibbata, halaka da sun kawo mutane kan ayi kuɗi, kan ayi mulki, kan a zama wata tsaya a duniya, ba su da adadi. Mutane da yawa sun lalace. Allah ka kare mu. Saboda haka rayuwar duniya ba wata abu bace, illa wani ɗan jin daɗi ne na ruɗi, ɗan jin daɗin ruɗi ne. Liman igtarra biha, ga duk wanda ya ruɗu da ita wannan duniya, walam ya'mal li akhiratihi, bai yi aiki ba saboda gobansa lahira. Amma man ista'ana alal akhirati bi talabiha, amma kaga wanda ya nemi samun nasara da taimako Da biɗar duniya kan lahira, to wannan kawai ta zama abin, ta zama hanya ce. Yana neman duniyar don ya samu halali na ya ci, ya ji yadda zai bauta ma Allah kamar yadda Allah yake so gwargwadon halinsa. Shi yasa kada ya zamo ɗan bara, duk inda ya tafi hannunsa rairan a bashi, shi baya son haka, don musulunci bai yarda da ai haka ba. Shi yasa ya tashi shi shiga nan shi shiga can yana neman ta, shi na don ya ji daɗin taimaka ma ainihin wato addini, shi taimaka ma kuma kansa yadda zai rayu. To in dai neman da ya kai na duniya don wannan ne, babu magana ita wata shagaltar da shi, to wannan madalla da wannan duniya da shi ka biɗa. Fahiya lahu mata'un, to ita kan ta zama wani jin daɗi gare shi, wa balag ila ma huwa khairun minhu, ta zama kuma wani guzuri gare shi zuwa ga neman abin da ya duniya alheri. Saboda haka nan da an ka ce duniya wulakanta ta, ba ana nuna aka koma kai kwancin hutun da an ce duniya ba ta kware ta ba, a ka koma kai zaman ka, har yanzu ba kai daidai ba. Kuma ka nemi duniya kaman ba za ka mutu ba, kamar za ka zauna ne dindindin, ka neme ta a haka nan, amma da kyakkyawan niyya fa. Sannan ka yi tukurun neman lahira kamar gobe za ka batta. Saboda haka ba ce an kai ka barta ba, a'a, ka dai hattara da ita, ka san neman da za ka yi mata. Za ka neme ta ne da kyaukyawan niyya don ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki kanka, ka taimaki wasu jama'a. In ka nemi duniya haka nan babu laifi. Sami gaba.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها وجنة عرضها كعرض السماء والأرض.
Na'am. Na'am.
أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Wato ƙarin bayani a cikin wannan aya da muka gama bayani a kanta. Da Allah ya ce kamar sali gaisin a ajabal kuffara na batuhu. Shin su kuffar ɗin ga suwa ne? Su ne zurra. Abin da yasa aka ce musu kuffar, saboda su ne in Allah ya yi ruwa za su je su gina ƙasa, sai su sa iri, sai a ruhe. Su kafurai da aka ce musu kafurai, ai saboda sun ɓoye ƙiyayya da Allah a cikin zukatansu, shi yasa suke kafurai. To a nan waɗannan ba kafurai aka nuhi ba, manoma aka nuhi. Da kufaru ta wannan ayat to tana nuhin manoma ne. Me yasa an ka ce musu haka nan? Saboda wato suna gina su sa iri su rihe, shine. Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi rigangantu, ayi tserai, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga samun gafara ta daga Ubangijinku. Ayi tsere, kakka bari a barka baya, ayi rigangantu. Duk inda an ka ce ga wani abu na aikin alheri za a yi, to kakka bari ka zama na baya. Sari'u masara'atis sabiqina bil a'mali salihah allati tujibu al maghfirata lakum min rabbikum. Ku rigangantu Irin rigengentu ta zuwa ga kyawawan ayyuka waɗanda ke wajabta samun lada gare ku ko gafara gare ku ta daga Ubangijinku. Wasari'u ila tauba, ku yi gauga wurin tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mimma waqa minkum min al-ma'asi, saboda abin da ya tuzgo da gare ku wato na sabo. Mutane masu sabo ne, babu sa yadda mutum bai saba ma Allah, ko ya saba can, ko ya saba nan, ko ya saba can, haka mutum yake. Saboda haka ko yaushe wato mutum kada ya mance ya gaggauta yin tuba zuwa ga Allah. Kuma tuban ba wai lokaci take da shi ba, akwai wanda ko yaushe yi akai, akwai wanda an ka ɗeba musu lokaci, kamar irin bayan sallah, ko wace sallah ta farilla an ka sallah mai sallah ana so ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, kuma ka yi shi a hili, shine sunna. Amma dai ko baka yi shi a hili ba, to ya zama dai ka yi shi da an ce assalamu alaikum, to astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wani da an ce assalamu alaikum nan ko sheda ba a yi, ya tashi, ya tashi da nan wurin ya koma wani wuri. To ga ƙa'ida ba a hakan, aƙalla sai ka yi tasbihin nan guda uku. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sannan in kana da shawa ka canza wannan wuri inda ka sallama sallah, sai ka tashi da nan ka koma wani wuri, babu laifi. Amma ba da an sallame ba ka tashi daga nan, kamar waɗanda suke bisa allurai ko bisa ƙayoyi. Aƙalla wannan kuma wato ya ƙaramta a cikin wannan rayuwar tamu, mutane su mai da hankali. To istighfari shi ma ana buƙata a yi rigengenta zuwa gare shi don aiki ne na alkhairi. Wa min al-musabaqati at-takbiratul ula min as-salah, yana daga cikin rigengento ga ayyukan alkhairi, kada ka bari liman yayi kabbara ta harrama ba kana nan tare da shi ba, da yayi kai wannan shi ma wata baiwa ce, aikin alheri kenan. Wato kahin maliman shi taho zaka iska masallaci ya cika. Don duk wanda ke son ka ai kabbara ta harko baya nan, to kenan shi zai tahi liman ya isko shi. Kahin liman ɗin ya zo akwai wani aiki da zai, ko da yi sallah, ko ya ɗauko ƙur'ani ya karanta, ko ya yi wani abu, ko ya tsaya yi salatin annabi, ko ya istighfari, ko ya yi wani abin da zai kafin liman ya zo. Amma haka muke yau, ko ne masallaci liman na iya zuwa duk mintocin da an kaware na a jira liman da kingin yan uwa, za ka isko za su wuce gaba ɗaya, har sai liman ya zo, bai wuce su samu mutum biyar tare da shi a tadda sallah. Kowa yana nan ya yi komi, an tsaya ana ta labari, ana ta hira, a don kashi taho a ƙwarai ya to sai ya jira liman, ai shi an ƙwarai don hira ta wato zai kace take. Gaga ba daidai ba ne. Don haka yanzu mintoci ana dai cika sunna ne, a jira bayan an kira sallah, a jira minti kaza gwargwadon yadda mutanen da ke sallah wannan masallaci suka ajiye tsakaninsu, za su ɗan ba da tazara don ba mutane dama su iso masallaci a yi sallah tare. Zai ga sai liman wani sai an yi raka'a ta farko sannan sahu ga cika, ko kuma adadin mutanen daga zuwa sallah nan su zo. Tsakanin da Allah ba daidai ba ne, muna ƙwaro kanmu ne da yin wannan aiki. To Allah ya gafarta mana. Su ma duk suna daga cikin wato musabaka ta ayyukan alkhairi. A Haka ne ko? Wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard, da kuma samun aljanna wadda yake faɗinta kamar faɗin sammai ne ko faɗin sama ne da ƙasa, kamar faɗin sama ne da ƙasa. Ka dibi sama, har yanzu babu wanda ya ce ma ya ga inda sama ta soke. In ka ɗaga kanka za ka ganta. Kai ta tahiya da jirgin sama da kake tahiya da na ƙasa da na ruwa, babu wanda ya ce ma ya ga inda sama ta soke. Kamar yadda in ka bi garin ku za ka ga iyaka inda ya ƙare. Komi faɗin gina in ka shiga daga bakin ƙofa sai za ka ga inda ta tsaya. Ba wanda ya ce har yanzu ga rufin sama inda ya soke. Ta kowace nahiya daga cikin nahiyoyi huɗu, gabas, yamma, kudu, arewa. Ga ƙasa ita ma ba wanda ya ce ma ya ga inda ta ƙare. To faɗin sama da ƙasa, faɗinta gida ne na mutum guda. A wani wuri ma ba wai sama guda an gaji ba, a sammain duka, sama guda bakwai da ƙasa bakwai, duk a buɗe su gidanka ne kai ɗai. La hawla wala quwwata illa billah. Kai ɗai duk Allah ya baka, saboda Allah ya gamsu da abin da kai. To kowa ya gaugawa ga samun wannan aljanna mai wannan faɗi. Allah ya ce uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Allah ya yi tattalinta, ya tanade ta ga waɗanda sun kai imani da Allah da kuma manzannin Allah. Ba su farrake tsakanin wannan annabi ba da wannan. Ba sun yarda da annabi Muhammadu ba su yarda da annabi Isa ba. Kamar waɗanda sun ka yarda da annabi Isa ba su yarda da annabi Muhammadu ba alaihi wassalatu wassalam. Ko wani annabi daga cikin annabawa. A su a wurin su la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu ba mun bambanta kowane annabi ba da annabi, duk mun yarda da su, mun imani da su cewa manzannin Allah ne. To su sun gamsu da haka. Sai ya ce mai ƙarshe, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah wanda yake bayar da ita ga wanda yake so ya bashi. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka so ka ba su wannan falalar. A baka wato son ayyuka na alheri, wato a yi rigengento da kai, a sa maka imani da Allah da imani da manzanni. Wannan ba ƙaramar falala ba ce. Duk wani aikin alheri sai dai in baka jiya ba, ko kuma wani abin da zai zo ya gitta ma kuma ran kana can, da ka samu ƴar fursa can kai. To wannan ba ƙaramar falala ce Allah ya maka ba. Allah ya yi maka gyaɗar dogo, in ji Bahaushe. Ka dace, saboda haka ka riƙe ƙwarai kuma ka ta addu'a. Saboda shi shaiɗan shi na nan. Kullum shina kai ma ɗan adam hari wanda a bisa layi na gaskiya. Hari yaka kai mai babu dare babu rana yana kai mai hari. Ashe in baka duƙufa wurin addu'a ba da neman kariya Allah daga wannan, to sai duk ya biya lalata maka waɗannan ayyuka. Saboda haka ai ta addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu dace, ka gafarta mana zunubanmu, ka kare mu daga dukkan abin da zai zo ya yi muna shamaki da aikata ayyuka na alkhairi. Sai mi? Wallahu zul fadlil azim. Allah ma'abucin falala ce mai girma. Allah ma'abucin falala mai girma ne. Don haka falala Allah ba ƴar ƙaramata ba. Kuma Wato shina iya ba kowa ita, ba ta karewa a wuri ne, ba ta karewa. Duk in ya ga dama zai iya ba kowa. In ya ba kowa ko ba mai ciya don me? Amma duk wanda ya neme ta tsakani ne da Allah, to Allah zai ba shi ita falalat. Daɗa ba lalle na ba ta zama tawane ɗaya da tawane, ba lalle ba ne. Allah na baka falala can, ya ba wani can, ya ba wancan tashi can, ya ba wancan tashi can. Amma dukkaninsu falaloli ne na Allah, saboda suna da yawa ne. Tunda kaga an ba wani tarin gidaje da motoci, ko an ba wani tulin, an ba shi naira, an ba shi biliyoyi, kai kana ganin in ba su an gaba ka ba kamar da saura. Yana yawa waɗannan falalar ita ta dace da shi. Kai kuma inda za a baka, ana iya baka ta wurin ilimi, a faddala ka a wurin ilimi. Wani a bashi wani abu daban, wata hikima za a bashi, ga sana'a da ake buƙata duk ƙasarsu shi ya kowa iyata. Sai ga kowa zai tashi tun da gari aboki za a zo da yake, in kuna son dai abu kaza to ku tafi wurin wani. In mota ka ta lalace, in babur ɗinka abu da kyau, in keken ka abu da laya, sai a ce ku kirawa ne ko ku je wuri ne, shi kan Allah ya sauke mai wannan. Kaga ai falala ce, kuma ilimi ne an gaba shi da fasaha. To haka zaka iske falaloli ne daban-daban, Allah ya ba bayi ne daban-daban. Wani an bashi duk abin da yake so, bai da maci, za a buɗa mai. Falala ce. Saboda haka kai dai roƙi falala Allah, kakka ga an ba wani motoci ka ce Allah shi baka yi. A irin motocin ga Dangote masu biya ce Allah miliyan kaza haka kayo. Yana yawa a baka su duk ka lalace, gaba ɗaya ka lalace. Sallar da aka yi da kai cikin jam'i a rasa ganinka. Kai dai roƙi falala Allah, don kai waɗannan haka so, amma suna iya zama wa hitina gare ka, amma Allah ya san abin da ya dace da kai. To roƙa Allah ya baka daga falala ta shi ya yi ka sani wadda ta dace da kai. To muna roƙon Allah ya ba mu falala wadda ta dace da mu. Kuma kakkai zato akwai wata falalar da ta yi Allah ya fahimta shi ka addini fa. Ita ce mahi alkhairin falala. A fahimtar da kai addini, kai imani, kuma kana fahimta Allah ya baka dama kai ayyuka na gari. Wallahi Allah ya yi ma duk abin. Kakka ga an ba wani kuɗi, ka ga cewa kamar ya yi ka, ina ina. Shi na yawa abin nan da an ka baka ba a bashi iri ne ba. Saboda haka mu doge wurin roƙon falala ta Allah. Allah ya ba mu falala. Sai mi?
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
To Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ci gaba yana cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba wata musiba da ƴar ƙarama da babba daga cikin musibobi da Allah ke saukarwa a ƙasa na fari. Fari musiba ce, a samu ƙarancin ruwan sama wanda ke sababa a samu ƙarancin amfanin gona, wanda mutane za su shiga ɗarɗar na abincin da za su ci su rayu.
Wannan musiba ce. Zai sabbaba a samu karkara babu shawa gare ta, don tsiraruwan da aka sa mata ba su hito ba da kyau saboda babu isasshen ruwa. Wanda da ƙarshe shi zai bada abinda za a samu na amfanin gona sai zama ɗan cino. Gonar da ake ɗebo dame 50, sai a dawo da kyar aka samun 5 zuwa 10. Kaga 40 sun tafi, an samu naƙasu. Lambun da ake zuwa a saida aƙalla 'ya'yan itace a ciki na miliyan 30, an waye gari da kyar wannan shekara saboda rashin ruwa aka samu na miliyan 5 zuwa 10. Kaga an samu naƙasu. To wannan musiba ce. Wala fi anfusikum. Haka nan babu wata musiba da ta sabka a cikinku bil awsab wal asqam wa dhiqil aish ko wa dhiqil ma'ash. A kanku babu wata musiba, wasu bala'o'i da za su jikito ku da rashin lahiyoyi da ƙumcin rayuwa, kama nahanu yau, kamar yadda muke yau. Akwai ƙuncin rayuwa, akwai musiba ta rashin tsaro, ga talauci, mutane suna cikin takura. Yace illa fi kitabin, face dukkan waɗanga abubuwa da anka faɗi suna a cikin littafi, wa huwa lawhul mahfuz, shine allon Allah kiyayayye. Face dukkan waɗannan abubuwan da muke ciki da waɗancan da anka faɗi duk suna cikin allon Allah kiyayayye, shine lawhul mahfuz. Wannan kidnapping tun kafin a halicci duniya gaba ɗaya yana cikin Lauhul Mahfuz. Wannan wanga kashe-kashe da haka gani suna ciki. To wa iya cewa ka a yi su? Wane na? Ba wanda iya cewa ka a yi su. Kana gani ga waɗanda ya kamata a ce sun zo sun hana su, amma sun kasa hanawa. Saboda mi? Wani hukunci ne na Allah da ya hukunta zai faru. Musiba ce Allah ya hukunta za ta faru, to faruwar ta ko babu wanda ya hanawa. Sai dai ku koma ga Allah, ku yi ta roƙo nai, ku gyara ayyukanku, kar ku sassabta wurin gyaran ayyuka da tuba ga Allah da addu'ar cewa Allah shi yaye waɗannan musibu. Yace min qabli an nabraha ko, tun kafin wato mu halicci ƙasar wannan, tun babu komai, Allah ya rubuta duk abin da zai zamowa a cikin wannan allon. Suna nan, mutum nawa za su mutu a kowace shekara, mutum nawa za su rayu a kowace shekara, nawa za su ƙasƙanta a kowace shekara, duk waɗanne za su ɗaukaka a kowace shekara, wa zai samu, wa zai rasa, wa zai ji rauni, wa zai ƙallewa, da ƙallewa ta jiki, da ƙallewa ta abin aljihu, wa zai yin kowane, duk suna cikin littafin Allah. To suna nan rubuce tun kahin ko tun kahin a halicci mutum suna nan. Inna zalika ala Allah yasir. Lalle wannan ga Allah ba wani abu ne ba mai wahala. Tabbatar da shi a cikin littafi ba aiki ba ne mai wahala. Allah ya riga ya yi wannan aiki ya gama. Duk da yake yawan da ke da, dibi faɗin duniya, Duniya kuɗai kawai ka duba gani. Ga sama, kuma sama ba ɗaya ba, sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai. Kuma kowancen su akwai abin da Allah ya aje a wurin. To kuma duk abin da zai faru a cikin kowace yana nan tsare. To duk wannan ba su buwaye Allah ba. Saboda haka duk abin da mutane suke gani, kar su ɗauka shi Allah ba riga su ganin wannan abu ba. Duk abin da ka gani ka samu da wanda ka rasa, ka sani rubuce shike. Kowa duniya bai iya hana ka samu wannan abu, kuma in rashi ne kowa ba zai iya hana ka, ba zai iya sa ko zai iya hana ka rasa wannan abun ba. Saboda haka waɗansu maganganu da musulmi suke yi, to suna da ma'auni, su auna su, sun dace ko ba su dace ba. Duk abin da zai mutuwa da hasarar da kowa zai yi rubutatta ce. Illa ya ci gaba da yin addu'a ga Allah, kuma a rage maganganu waɗanda yake ko a bar su, waɗanda yake ba su da tsari. Duk wannan, duk hitanar da aka yi a duniya gaba ɗaya, ba yankin kuɗai ba, duk duniya tana nan rubuce a wurin Allah. Ya san za a yinta kuma ya san ana na ana yi. Inda ta sabka, ya san ta sabka. To me ya kamata? Komawa gare. A koma ga Allah, ai ta roƙo ne. Yanzu ga mu cikin lokacin da ake ansa addu'a. A cikin wannan lokaci da muke ana amsa addu'a. Duk lokaci ne na amsa addu'a. Babu dare, babu rana. Kuma yanzu gashi mun koma shigowa a cikin daruruwa masu albarka, wanda kuma ana iya ƙara amsa ayyukan kuma a koma lillinka su linkin sama da cikin watan ma, sama da kingin kwanuka da sun gabata. Kaga nurun dai ala nurin ne, haske na Ramadan da haske na goma na ƙarshe. Kaga haske ga sunan, haske sun haɗu. To mu koma ga Allah, wannan fitintunu da muke huskanta, mu koma ga Allah, mu ta roƙo ne ya ɗauke muna su. Sannan mu gyara ayyukanmu. Ba daidai ba ne duk sadda tarzoma ta tashi irin wanga, kai niyyarka ka je ka zalunci wani a ciki. Duk sadda an ka tashi wata hayaniya, kai son haka ka kai ga kayan mutane ka ɗauke. Duk sadda an ka tada wata hayaniya, kayan mutane kake so ka kai gare su. To ba daidai ba ne. Don ba a gyaran ɓanna da ɓanna. A'a, shi tsari na shari'a ba a gyaran ɓanna da ɓanna. Mutane mu yi hankali. Idan wani ya zo ya cuce ka, to ba cuta ta yi kai ko za ka, ba rama za ka yi ba, ka cutai ka rama. Kuma dai ga Allah, kuma ka biɗi ya za a yi. Amma wannan yanayi da ake ciki, to in ba mu yi hattara ba, wato abubuwa ba za mu iya fahimtar inda za su. Sannan kuma abin da muke nema ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ba lalle na ba mu don ba mu yi hanyar da ya ka ba mu ita ba. Don haka mu ji tsoron Allah baki ɗaya, mu gyara abin da an wajibinmu mu gyara da muke iya gyarawa. Kowa shi gyara tsakani ne da Allah. Kowa ya san matsalar da yake tsakanin shi da Allah. In gyara ka gyara, mu gyara su gyara, talakawa su gyara, shugabanni su gyara. To sai ga insha Allah gyara ya zo. Ya Allah ka gyara mana. Ya Allah ka aza musu ga hanyoyin da za mu iya gyarawa tsakanin mu da kai da kuma tsakanin mu wa junanmu. Abinda mun ka faɗi daidai daga inda mun ka fara zuwa nan, a haka Allah ya so, Allah ya ba mu lada kuma ya arzuta mu da kiyayewa da aiki. Abinda muka karanta ba daidai ba ko bayani ya zo ba daidai ba, wannan kuskure ne da gare mu.
Ya Allah, ka gafarta mana shi kuma ka ɗebe shi a cikin zukatan waɗanda suka saurare shi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.